أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna miƙa godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana yammacin yau, yammacin Litinin 14 ga watan Ramadan, ko 15 ne? 15 ko? Yau muna 15 ga watan Ramadan, shekara 1445 bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. A ci gaba da tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma, muna cikin Suratun Nisa, wanda mun kai aya ta 137 a cikin wannan sura. A yau za mu tashi akan aya ta 138 daidai. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani, kamar yadda muke addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya amfana mu da abin da muke karantawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها، أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره، إنكم إذا مثلهم. إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, bashiril munafiqina, kawa munafukai albishir, bi anna lahum, da cewa lallai su, azaban alima, suna da azaba mai raɗaɗi a wurin Allah ranar tashin alƙiyama. Shi albishir ana faɗinsa ne ga abin da yake na farin ciki. Idan aka ce ana maka albishir kawai aka yi shiru, to ana nufin abun farin ciki ya same ka ko kuma za ka samu abun farin ciki. Amma akan yi amfani da shi wurin baƙin ciki ko azaba. To shi idan aka kawo albishir ɗin sai a taho da wannan magana abin da zai biyo baya na baƙin ciki. Shi yasa Allah ya ce bashiril munafiqina bi anna lahum azaban alima. To sa'an nan kuma akan yi amfani a gaya wa mutum magana ta baƙin ciki, sa'an nan sai a yi amfani da hanyar albishir saboda a ƙara jiƙa masa baƙin ciki a cikin ransa, a ɓata masa rai. A daidai an ce maka ina maka albishir, yana sauraron me za a gaya masa magana ta farin ciki, sai a kawo masa magana ta baƙin ciki. Ba komai yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake amfani da wannan ba, saboda abin da waɗanda ake musu albishir da azaba suke aikatawa abu ne wanda ya kai makura wurin muni da kuma rashin hankali. Shi yasa Allah ya ce su waɗannan munafukan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu albishir. Amma albishir ɗin da za a musu cewa suna fa da azaba mai raɗaɗi a wurin Allah ranar tashin kiyama. To sa'an nan wani ɓangare na munafukai ake magana?
Su ne masu munafurci na aƙida. Kamar yadda na sha gaya mana cewa munafurci iri biyu ne, akwai munafurci, babban munafurci na aƙida, shine wanda shi wannan mai munafurcin yana bayyana cewa shi musulmi ne, yana waɗansu ayyuka na musulunci, amma a cikin zuciyarsa, zuciyarsa daidai take da ta kafuri. Bai yadda da Allah ba, bai yadda da manzon Allah ba, bai yadda da wani abu na addinin musulunci ba gaba ɗaya. Da haka buƙatarsa da burinsa ya ga addinin musulunci ya samu koma baya a duniyan nan. Amma saboda tsoron da yake ji, kada ya fito ya bayyana wannan aƙida tasa ta kafurci, ya zamana ya halatta a yaƙe shi, ya halatta a kwashe dukiyarsa idan aka ci shi da yaƙi, ya halatta kuma a kwashe iyalinsa da makamantansu. Don haka ya shiga rigar musulunci ya ɓuya, don haka ya zamana munafurcinsa babban munafurci. Amma ƙaramin munafurci kaman aikata ayyuka na riya, kaman yin ƙarya da makamantansu, wannan ƙananan munafukai ne wanda su suna nan a matsayinsu na musulmai. Idan suka mutu akan wannan yanayi, Allah bai gafarta musu ba, wato ba su nemi gafara ba, suna ƙarƙashin mashi'ar Allah. Allah sa mu gane. To wa'anne ne wa'annan munafukan? Sai Allah subhanahu wata'ala ya siffanta mana wa'annan siffofi, saboda gane munafuki yana da wahala, yana da kama da mumini sosai. Da haka sai dai ka iya fahimtar wane munafuki ta wa'ansu siffofi. Wani lokacin kuma muminin yakan siffantu da waɗansu siffofi na munafuki, alhalin ko ba munafukin ba ne, amma dai ga asalin waɗannan su ne siffofin su. In ma mumini yana siffantuwa da waɗannan siffofi, to ya ɗauko siffofi na munafukai. Allah ya ce, "Allazina yattakhidhuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin." Babban siffarsu ita ce, yattakhidhuna al-kafirina, suna riƙe kafurai, suna ɗaukan kafurai awliya'a, masoyansu, majibintansu, min dunil mu'minin, koma bayan mumini. Me ake nufi da waliyi? Wanda zaka kusanto da shi, ka nuna masa so da ƙauna, sa'an nan kuma a lokaci guda zaka taimaka masa, zai taimaka maka. Duk wata matsala ka ta taso, wannan mutumin shi zaka fara tuntuɓa ya kawo ma ɗauki. Wannan shine waliyi. To, wa'annan ɗin Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana cewa mu muminai mu zamanto ƴan uwanmu muminai su ne majibintanmu. Innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Wa man yatawalla Allah wa rasulahu walladhina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Allah madaukakin sarki ce majibincin lamarin ku muminai shine Allah da manzon Allah, sa'an nan kuma bayin Allah muminai. Sai Allah madaukakin sarki ce duk wanda ya kasance ya jibinci Allah madaukakin sarki, to lalle ya san cewa ƙungiyar Allah ita ce wanda za ta ci galaba. To amma su wa'annan sun koma suna bibiyan kafurai, suna girmama kafurai, suna nuna mun so da ƙauna. Me suke nema? Allah madaukakin sarki ce, sa'an nan kuma min dunil mu'minin, ko bayan mu'mini, sun fifita kafirci akan imani, sa'an nan kuma sun fifita al'umman kafirai akan al'umman musulmai. Ayabtaguna indahumul izza, Allah madaukakin sarki ce ba komai suka sa a gaba ba sai neman wato ɗaukaka, neman mulki, neman wadata, neman dai kayan duniya. Wannan shine izza. Allah ya ce ayabtaguna indahumul izzata, wannan ɗaukakar da suke gani da ɗan adam ke buƙata, ita suke nema a hannun waɗannan kafiran? Tambaya ce Allah madaukakin sarki ya yi ta ba wai don bai sani ba, dan ya nuna musu cewa hanyar da suke bi suna neman wannan ɗaukakar ba za su samu wannan ɗaukakar ba. Ba su bi hanyar da ya kamata su samu ba, saboda su kafiran ba su da wannan ɗaukakar a hannunsu, ba su da wadatar a hannunsu, babu mulkin a hannunsu, su ma nema suke. To idan za ka nemi abu kuma ka je ka neme shi a inda za ka samu, ka nema a inda wanda yake da abu. To Allah subhanahu wataala shi yake da wannan abu. Shi ya ce, "Walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin walakinnal munafiqina la ya'lamun." Allah shi yake da izza. Manzon Allah shi yake da izza. Mu'minai su suke da izza. Amma su munafikai ba su san da haka ba, sai suka je suna neman wannan izzar a hannun kafirai. Allah ya tsare mu. Ayabtaguna indahumul izzata fa innal izzata lillahi jami'a. Lallai ita ɗaukakar, ita buwayar gaba ɗayanta tana hannun Allah maɗaukakin sarki. Da haka shi mumini ya gane inda ya kamata ya je ya samo ɗaukaka. Da haka ya tinkari Allah maɗaukakin sarki, ya yi riko da addinin Allah, ya bi sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma kafiri ya tsaya yana bibiyan al'ummar kafirai. To da haka da wa'annan siffofin za ka iya gane wane ne mumini, wane ne kafiri. Yanzu idan muka duba abin da ke faruwa a duniyan nan, al'ummar musulmai mafi yawa an raja'a ana bibiyan wa'annan kafiran. Ana bibiyan su, wanda ma ya kai ya bibiye su ya bibiye su, wanda bai kai ma ya bibiye su ba yana nan yana bibiye su. Za ka ga mutum wanda ba a san da shi ma ko a anguwansu ba a san da shi ba, amma yana ƙoƙarin kwaikwayon turawa a cikin gidansa, a ɗabi'unsa, a hidindimunsa, za ka ga ba abin da ya sa a gaba sai kwaikwayon turawa. A madadin ka kwaikwayi sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, magabata na ƙwarai, da zimmar kai ka zama mutumin kirki, ka zama wanda ake alfahari da kai a cikin addinin musulunci, ya gwammace ya zama bature. Duk wani mutum burinsa ya ga ya kai ƙasashen turawa a yau. Gara-gara mu da muke nan ma ƙasashen kamar su Najeriya, ƙasashen Afirka akwai sauƙi, min babi aula in ka je ƙasashen Larabawa. So sun fi wulaƙanta wato ɗabi'u na musulunci da halaye na musulunci. Balarabe ya kai yau idan ka je ka masa magana da larabci sai ya wulaƙanta ka, amma kana magana da turanci sai ya ɗauke ka da daraja. Ga kanan fa baƙin mutum idan ka yi magana da turanci sai ya ɗauke ka da ƙima da martaba da daraja. Me yasa? Saboda suna ganin turawa mutane ne waɗanda ya kamata a girmama su. Shi yasa yanzu turawan suka maida su wato dokin hawa dai, suna hawa suna sukuwa da su ta duk inda suke so. Ta nan abinda turawa suke so shine waɗannan larabawan gaba ɗaya suke yi, musamman shugabanninsu. To mu ma ko haka yau zaka ga mutum idan ya taso ƙoƙarin da yake ya ga ya kai ƴaƴansa hannun turawa, wasu je su yi ilimi a ƙasashen turawa, nan ne ake alfahari. Allah subhanahu wataala ya samu gani. To waɗannan siffofin ba su dace da mu waɗanda muke dangantuwa zuwa ga musulunci ba. Ayabtaguna indahumul izzata fa innal izzata lillahi jami'a. Wa qad nazzala alaikum, Allah madaukakin sarki ce haƙiƙa an riga da an saukar muku ku al'ummar musulmai, an riga da an karanta muku a cikin alqur'ani cewa fil kitabi, a cikin littafin alqur'ani, an idza sami'tum ayati llahi, idan har kuka ji ayoyin Allah, yukfaru biha, ana kafircewa ayoyin Allah, wa yustahza'u biha, sa'annan ana wa ayoyin Allah izgili, fala taqudu ma'ahum, kada ku zauna da waɗannan mutane. Duk mutane majalisin da ake kafircewa ayoyin Allah, majalisin da ake wulaƙanta ayoyin Allah, Allah subhanahu wataala ya ce kada mu zauna wannan gurin. Idan ma muna wannan gurin, mu tafi mu bar wannan gurin. Hatta yakhudu fi hadithin ghairi, ba za mu sake dawowa wannan gurin mu zauna ba har sai sun kawar da wannan zance, sun ɗauko wani zance yanzu, wani magana ke daban, ba na kafircewa ayoyin Allah ba, ba na wulaƙanta ayoyin Allah ba. Hatta yakhudu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum. A wannan sa'ilin idan ba ku tashi kuka bar gurin ba, kuna zaune inda ake wulaƙanta ayoyin Allah, ana kafircewa ayoyin Allah, kun zama daidai da su wurin laifi. Kun koma matsayin ku daidai da matsayin su. Innakum idhan mithluhum. An gane ko? Wannan ayar ita ce Allah madaukakin sarki ya bayyana mana, wa idza ra'aita alladhina yaquduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yaqudu fi hadithin ghayr wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da dhikra ma'a al-qawmi adh-dhalimin. Allah ya ce wa idza ra'aita alladhina yaquduna fi ayatina, idan kaga wa'annan munafuqan da su wa'annan kafiran, alladhina yaquduna fi ayatina, wa'annan da suke kutsawa a cikin ayoyinmu, su rinka faɗin abin da suka ga dama akan ayoyin Alƙur'ani na izgili da ba'a da reni da wulaƙanci, fa'arid anhum, Allah madaukakin sarki ce ka kawar da kai gabarin su, ka nisance su, hatta ya khudu fi hadithin ghairi, har sai lokacin da suka dawo cikin wani zance wanda ba wannan ba. Wa in ma yunsiyannaka shaytanu, idan shaytan ya mantar da kai sai ka zauna, saboda ba abin da bai iya ɗaukan mantuwa, Shi mantuwa yana iya shiga kowane iri babi na rayuwar ɗan adam. To ta iya yiwa ana wulaƙanta Alƙur'ani, ka manta da cewa Allah subhanahu wataala ya haramta zama a wannan majalisi. Allah ya ce fala taq'udu ba'da dhikra ma'al qawmi zalimin. Bayan ka tuna cewa Allah ya hana, kada ka zauna kuma wannan gurin ma'al qawmi zalimin, tare da mutane waɗanda suke azzalimai. Idan ka zauna tare da azzalumai kuma za ka zama to azzalumi. Ina fata an gane. Shi yasa zama a majalisi inda ake sabon Allah haramun ne. A zamanin Umar ibn Abdul Aziz an je an kamo waɗansu mutane suna shan giya. Aka kawo su za a musu bulala. Ɗaya daga cikin su ake shi bai sha giyan ba, kuma ma yana azumi, ya ce wallahi ni ban sha giya ba, sa'an nan ma ina azumi. Umar ibn Abdul Aziz ya ce da kai za a fara wa. Me ya ajiye ka a wurin mashaya in kai baka shan giya? Wannan ba taimaka musu ba, ba ƙarfafa musu gwiwa ba, ba yawaita al'umman su ba. A madadin mutane biyu suke shan giya, yanzu idan ka zo ka zama na ukun su kana zaune a wannan gurin, shikenan ya zama na ka ƙara yawan su. Ina fata an gane. To don haka zama a inda ake saɓon Allah haramun. Shi yasa a kullum ake faɗakarwa. A madadin yanzu Allah Maɗaukakin sarki yake mana idan ma kana gurin ma ka tashi ka bar gurin. To mu kuma tashi muke ma mu je wannan guri. Eh mana. Yanzu inda muke kai da yawa inda ake kai yaran mu suna karatu a ƙasashen Turawa, zaka je a gaya maka wani yanki inda aka kai wani yaron babu masallaci area gaba ɗaya. Babu masallaci, bare a ta magana addinin musulunci. To in ka ɗau ɗanka a matsayinka na musulmi, ka kai wannan gurin, me ka kai shi ya je ya saurara? Da sunan wannan ilimi na duniya, amma kuma abin da zai je ya tara a wancan gurin abu ne wanda yake da hatsarin gaske, ko da ya dawo da imaninsa, kai dai ka je ka sa shi abu mai hatsari. In ba Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da shi ba, sai kaga ya faɗa halaka. A wannan lokacin idan dalilin haka ya faɗa halaka, laifin wa? Kana tunanin Allah subhanahu wataala zai ƙyale ka? Idan Allah ya kuɓutar da shi, ka gode wa Allah, dan Allah ya tsiratar da shi kuma ya tsiratar da kai. Amma inda ya faɗa halaka, to da kai kana cikin waɗanda za a rinka rubuta musu zunubin halakar wannan yaron har kamar duniya. To sa'an nan kuma wa'annan turawan kafiran menene zaka rinka jin a bakin su? Yabon Allah ko girmama Alqur'ani ko mutunta Alqur'ani? Ba abin da zaka ji a bakunan su, musamman yanzu yadda suka taso da gaba akan musulunci. Maganganu na wulakanci, na cin zarafi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, na wulakanci akan Alqur'ani, na wulakanci ga addinin musulunci. Ya kamata mu yi karatun tanatsu. Duk abin da za mu yi, kusan duk abin da muke buƙata na ilimi akwai shi a nan ƙasar mu ko kuma ƙasashen musulmai ƴan uwanmu, wanda za a karantar da su wannan ilimin, sa'an nan kuwa za a karantar da su aqida. Ko da babu wannan darasi na musamman a cikin wannan makaranta, amma yanayin rayuwar ƙasar da yanayin yadda mutane suke tafiya, suna tafiya akan tsari na musulunci, kuma za a samu abin da ake buƙata, za a cimma buri. Allah subhanahu wataala ya samu gane. To shi yasa Allah madaukakin sarki ce wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha. Duk inda aka ji ayoyin Allah ana wulaƙanta su, wa yustahza'u biha, ana izgili da ayoyin Allah, ana faɗin maganganu waɗanda ba su dace da ayoyin Allah ba, fala taqudu ma'ahum hatta yaqudu fi hadithin ghayr. Wa'annan mutanen ba abokan zama ba ne, ba abokan hira ba ne, hatta yaqudu fi hadithin ghayr innakum idhan mithluhum. Duba fa, Allah subhanahu wataala ya ce in dai kuna zaune da su a wa'annan guraren, da ku da su daidai kuke a wurin laifi. Ana wulaƙanta Alqur'ani kana zaune kana ji, wajibinka ɗayan biyu. Idan kana da iko ka taso ka mayar da martani don kare Alqur'ani, kare addinin musulunci, ta duk abin da zaka iya in kana da iko. In baka da iko kuma ka tashi ka bar guri. Wannan ita ce ƙa'ida. Idan ka tsallaka wa'annan ababe guda biyu ka zauna tare da su, to wannan lokacin daidai zunubin ka yake da zunubin waɗanda suke zagin Alƙur'ani. Amma idan baka da iko, ka san sun fi ƙarfinka, ko wani abu idan ka faɗi wata magana za ka iya fuskantar wata matsala a rayuwanka. Duk da haka idan ka yi ƙarfin hali ka faɗa, duk abin da ya same ka yana matsayin jihadi. Wannan lokacin ya zama an baka dama, idan kana da ƙarfin hali kana iya fitowa a cikin kafuran Ka fito ka musu raddi, kana iya fitowa, wannan shine jihadi. Ina fata an gane. Dama dan jihadi ba wai kullum jihadi shi ba wai yana nufin sai ka fito ka yi faɗan sa'an nan ko ka ci nasara ka fi ƙarfin su shine ka yi jihadi ba. A'a, ai sau da yawa za ka yi faɗan kuma a fi ƙarfinka. In ba haka ba, me yasa da yawa za a je jihadin ba za su dawo ba, an kashe su? To wannan lokacin babi ne na jihadi. Idan ka ba za ka iya ba, tashi ka bar gurin kawai, shikenan. La darara wala dirara. Allah sa mu gane. Innakum idhan mithlum, sai Allah ya ce inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Lalle Allah madaukakin sarki shi mai tattara al munafiqina, munafiqai, wa'annan masu munafurci na aqida kenan, wal kafirina, ya game su da su kafirai, fi jahannama, ya tusa ya sanya su a cikin wutan jahannama jami'an gaba ɗaya. Me yasa? Saboda matsayin su guda. A nan duniya dai su sun ribaci faɗin la ilaha illallah da zama da al'umman musulmai da kuma mu'amala da musulmai, alhalin sun ɓoye kafurci a cikin zukatansu. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ba su matsayi, ba za a yaƙe su ba. Sa'annan kuma za a yi mu'amala da su yadda ake mu'amala da musulmi. Amma idan aka je lahira kam, da su da kafurai gaba ɗaya mazaunin su guda. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Na'am.
الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا.
To, Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana wata siffa tasu, wannan ma mummunar siffa ce. Allazina, su ne waɗanda suke kuma yatarabbasuna bikum, suna nan suna muku dakon bala'i ya faɗo muku, musiba ya ta faɗo muku, a zo a murƙushe ku da yaƙi. Allah ya ce, fa in kana lakum fathun, a yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya muku buɗe, ya ba ku nasara a yaƙi, to shikenan wannan nasara min Allah wanda ya zo daga Allah, ƙalu sai su zo suna ce muku alam nakum ma'akum, ah, ba tare muke ba, suna muku zaƙin baki. Me suke nema? Saboda a samu ganima, saboda idan aka ci nasara a yaƙi za a samu ganima. Da haka abin da yasa suka zo suna muku zaƙin baki, suna rarrashin ku, saboda a raba wannan ganimar tare da su. Allazina yatarabbasuna bikum fa in kana lakum fathun min Allah qalu alam nakum ma'akum. Wannan shirin da suka ma wato musulmai kenan. Kullum suna zaune a tsakanin musulunci da kafirci. Idan aka fita yaƙi suna jiran me ke faruwa, sun shirya duka ɓangarori biyu. Idan musulmai suka ci yaƙi ga abin da za su faɗa musu, idan kafirai suka ci nasara a wannan yaƙin ga abin da za su faɗa musu, dai ya zama na ko ta wace fuska su sun ci riba. Wannan alama ce ta munafiki, zulwajhaini, fuskokinsa guda biyu. Fa in kana lakum fathun min Allah qalu alam nakum ma'akum. Idan Allah ya muku buɗe to sai su ce a ai tare muke. Wa in kana lil kafirin nasibun, to idan ya zamana su kafirai su suke da wani kaso na nasara, qalu sai su je su ce wa kafirai kuma alam nastahwiz alaikum, ba mu muka ba ku damar rinjaya ku samu nasara da galaba akan waɗannan mu'minan ba, mu muka je muka shirya muku wannan tsari, muna da damar mu iya taimaka musu wannan yaƙi, muka noke, muka hana su makamanmu, muka hana su sararin samaniyan mu, muka ƙi mu taimaka musu, muka gaya muku kuma sirrin yadda za ku ji wannan yaƙi. Alam nastahwiz alaikum wa namna'akum minal mu'minin, muka hana ku diga mu'minai ba su ci galaba akan ku ba, mu muka taimaka muku. Me suke nema? Saboda wa'annan kafirin su ɗauke su da muhimmanci. Allah ya ce fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamah. Kai ku kafirai, ku munafukai, Allah madaukakin sarki sai yayi hukunci tsakaninku da mu'minai ranar tashin kiyama. Sun ma musulunci ta'addanci, Sun zalunci al'ummar musulmai. Ina fata an gane, Allah ce zai yi hukunci tsakanin su waɗannan munafukan da muminan, abun da suka aikata na ta'addanci suka ba musulunci, Allah sai ya yi hukunci, ba zai bar haka ba. Wannan shine kaɗai abun da yake ɗan kwantar mana da hankali. Ina fata an gane, dan abubuwan da waɗannan shugabannin musulmai suke wa musulmai yau a duniyan nan, muna jiran kawai sakayyar Allah subhanahu wa ta'ala. Sun take musulunci, sun take al'ummar musulmai, sun hana su motsawa. Ana kashe mana ƴan uwanmu a ko'ina a ƙasashen duniyan nan, amma sun hana mu, baka isa ka ce za ka kai ɗauki ga ƴan uwanka musulmai ba. ‘Yan Falasɗinu duk ƙasashen da suke iyaka da su sun tare waɗannan iyakokin, talakawa suna su ƙetara su je su taimaka musu, an hana. Su kuma ba za su taimaka musu ba, ba abinci ba, ba abin sha ba, ba abin ba sutura ba, ba makami ba, ba shawarwari ba. Suna jiran yaushe ne za a gama da mutanen wannan yanki, yaushe ne Isra'ila za ta shafe su gaba ɗaya. Sa'an nan kuma idan har Allah Maɗaukakin sarki ya karya ƙasar Isra'ila, za su koma suna zaƙin baki ga waɗannan kuma mutanen Falasɗinu, kuma za su nuna su ne musulmai, su ne ƴan uwansu, su ne suka taimaka musu a wannan yaƙi. Amma ƙarya ne, kowa ya san ba taimakon da ƙasashen Larabawa suka taima wannan yanki in ba ƙasar Yemen ita kaɗai take da tabbas cewa ta taimaka wa mutanen wannan yanki. Su kuma kafirai suna nan suna mara musu baya, suna nuna musu so da ƙauna. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. To shi yasa Allah yake fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamah wa lan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila. Allah madaukakin sarki ce wa lan yaj'al Allah, Allah ba zai sanya sabilan, wato tafarkin cin nasara, lil kafirina, ya ba kafirai, alal mu'minina, akan al'umma waɗanda suke mu'minai ba. Da aka tambayi Ali ibn Abi Talib, ya fassara wannan ayar da cewa wannan ɗin nasaran da Allah Maɗaukakin sarki ke ba zai ba kafirai akan mu'minai ba ranar tashin kiyama. Ranar tashin kiyama. Amma malaman tafsiri da yawa sun rawaito cewa walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila bai alaka da fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyama. Shi a nan duniya kamar raddi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ma wa'annan munafukan da yake allazina yatarabbasuna bikum, suna muku jiran da suna muku dako su ga ranan da Allah Maɗaukakin sarki zai ba da nasara a shafe musulunci, a shafe musulmai, a ci galaba akan musulunci. Wannan abin da suke jiran su gani. Allah ya ce a'a, walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Ba za ku ga wannan ranar ba har abada, sai dai ku mutu da bakin ciki, ku mutu da haushin ku, ku ta jira har duniya ta nade, amma ba za ku gani ba. Don me? Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Babu ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai ba kafirai nasara su shafe mu'minai, babu wannan ranar. Ko da ya zama na wani lokacin sun ci galaba akan musulmai, an samu wani lokaci da suka wulaƙanta wata ƙasa ta musulmai, suka kashe waɗansu al'ummar musulmai, amma ba dukkan musulmai suka kashe ba ai, ba dukkan musulmai suka take ba ai, ba dukkan musulmai suka shafe ba, a'a. Wannan alƙawari ne Allah Maɗaukakin sarki. To sa'an nan ku duba yadda Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana a wannan aya, iri yadda wa'annan kafiran suke, munafukan suke mana mummunan shiri. Alladhina yatarabbasuna bikum fa in kana lakum fathun min Allah. A ɓangaren musulmai Allah Maɗaukakin sarki ya kira nasararsu da cewa fath, buɗi. Sabida duk lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba ku nasara akan wata al'umma ta kafura, to wannan to min taɓi ne, abin da zai biyo baya shi yafi yawa. Kamar an buɗe maka ƙofa ne ka shigo ɗaki, wato faɗin wannan ƙofar da ka samu yanzu da faɗin abin da ke cikin ɗakin ka ga ba za su zama daidai ba. To yanzu so min taɓi ne ka shigo, idan ka shigo daga nan kuma za ka tarar da wannan faɗin shi kuma ya fi wanda ka baro a baya. Fa in kana lakum fathun min Allah, saboda me? Ko me duk yadda ya kasance maka a nan duniya, a lahira idan ka je a matsayinka na mumini, a matsayinka na wanda ya jihadi, to idan ka fara samun sakayyanka a lahira, za ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda inda muna ganin sakamakon waɗanda suka je jihadi, mun san sakamakon waɗanda suke je jihadi abin da za su samu, waɗanda aka kashe su ko kuma suka ci nasara a wannan yaƙi, to da gaba ɗayan mu mun taso mun tafi yaƙi. Babu muminin da zaka tarar yana zaune bai tafi yaƙi ba, ko da shi kaɗai ne, saboda me? Ya je ya samu wannan falalan da darajan da martaba da ɗaukaka wanda waɗanda suka yi jihadi suka samu da kuma waɗanda suke zuwa jihadi za su samu. Amma rashin sanin wato daɗin zuwa jihadi da kuma falalan da Allah Maɗaukakin sarki ya sa wa waɗanda suka yi jihadi, shi ya sa muke ganin kamar zaman duniyan nan mu zauna ba mu je yaƙi ba shi ya fi mana alkhairi. Allah sa mu gane. To amma ɓangaren kafurai Allah ya ce wa in kana lil kafir nasibun, wani ɗan kaso. Idan suka samu wani ɗan kaso na cin nasara kaɗan, saboda kaɗan suke samu, duk abin da suka samu akan musulmai ɗan kaɗan suka samu, wanda za su yi farin ciki da shi, su yi daɗi da shi iyakacinsa a nan duniya na lokaci ƙanƙani. Amma shi mumini farin cikinsa bai ƙarewa har abada in dai ya aikata aikin alkhairi, ya je jihadi. Shi kuma kafiri ko da ma ya ci nasara to ɗan kaɗan ne ya samu. Wa in kana lil kafir nasibu qalu alam nastahwiz alaykum wa namna'akum min al-mu'minin fallahu yahkumu bainakum yawm al-qiyamah wa lan yaj'al Allahu lil kafirin 'ala al-mu'minina sabila. To shi yasa wa'annan siffofin mu yi ƙoƙari mu gusar da su a tare da mu. A duk lokacin da kaga musulunci da kafirci suna faɗa, ka yi ƙoƙari kaga ka taimaka wa musulunci. Idan aka cutar da al'ummar musulmai, ka ji zafin abun a cikin zuciyarka. Abun ya rinƙa damunka, ɗan uwanka ne musulmi aka cutar da shi ko aka kashe shi ko aka raunata shi ko aka ƙona masa gida ko aka kore shi inda yake, to ka rinƙa jin abun tamkar kai ne aka maka wannan wulaƙanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali jasadin wahidin idza ishtaka minhu udhun tada'a sa'irul jasadi bil umma was sahar. Misalin mumini da mumini kaman gangan jiki ne guda ɗaya, wurin son junansu da ƙaunansu da son taimakawa junansu. Shi yasa idan gaba ɗaya a jikinka ta yi rashin lafiya, gaba ɗaya gangan jikin zai kirawo junansu zo taimakawa wannan gaba guda ɗaya, ta yadda za ka kwana ba ka yi bacci ba. Wataƙila yatsar ƙafa ne ke ciwo, amma idanunka ba za su yi bacci ba, kunnuwanka suna ji, komai na a jikinka gaba ɗaya. Don me? Suna taimakawa wannan gaba ta yatsar ƙafa. Wato dai al'ummar musulmai mu zama idan abu ya taso a yammacin duniya wanda ya shafi musulunci, waɗanda suke gabashi da kudanci da arewaci da waɗanda suke yammaci gaba ɗaya, a kai musu ɗauki, a taimaka musu gwargwadon yadda kowane mutum zai iya taimaka musu. An gane ko? To shi yasa kullum muke maganan cewa waɗannan al'ummarmu da suke cikin matsaloli, Falasɗinawa, ‘yan uwanmu ne, ‘yan uwanmu ne na musulunci, ‘yan uwantaka ta musulunci ta fi ‘yan uwantaka ta jini ƙarfi. Duk abin da za mu iya taimaka musu, mu taimaka musu, idan ba mu iyawa komai addu'a. Addu'a babban makami ne, mu rinƙa musu addu'o'i dare da rana. A duk inda muka zauna muka yi aiki na ibada musu addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya kai musu ɗauki. Wannan ba ƙaramar taimako ba ne muke musu. Kada mu manta, kada wanda ya sha'afa, ka zauna a gidanka kana buɗe baki ka tuna yanayin da su suke a ciki. Ka zauna a gidanka kana ɗiban kaji su ka tuna a yanayin da suke a ciki. To wannan yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙatar mu dinga taimakawa juna. To sa'an nan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗau ƙari cewa su waɗannan munafukai ba za su taɓa ganin abin da suke buƙata na su ga musulunci ya samu koma baya ya karya gaba ɗaya, ba za su samu wannan ba. To tunda muna da yaƙinin cewa alƙawarin Allah gaskiya ne, mu ci gaba da tafiya akan abin da muke na taimakawa kawunan mu da ƴan uwanmu al'ummar musulmai har zuwa lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai kawo mana izza da ɗaukaka da buwaya, ya karya waɗannan shugabanni waɗanda suke munafukai suna taimakawa kafurci, ya rinjaye musulunci. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Na'am.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء. ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Allah ce innal munafiqina, lalle su wa'annan munafukan da ake ta ba da labarin su, ga wani abin da suke aikatawa shine yukhadi'una Allah, suna ƙoƙarin su yaudari Allah madaukakin sarki, wai su ruɗi Allah madaukakin sarki ta yadda suna ɗauke da kafirci amma su gaya wa Allah madaukakin sarki su mu'mini ne, sai Allah subhanahu wataala ya ba su aljanna. Ba sun yaudari Allah ba kenan a wannan lokacin? Allah madaukakin sarki ya ce a'a, wa idza qamu ila salati, idan suka tashi, an gane ko, yukhadi'una Allah wa huwa yukhadi'u, shi Allah, wa huwa khadi'uhum ko, shi Allah madaukakin sarki yana maida musu sakamakon wato yaudaran su. Allah ya ce ba kuna so ku yaudare ni ba, dan haka kuna nuna min cewa ku muminai ne, alhalin ko kuna so ku yi amfani da wannan damar kuna aikin kafirci, kuna taimakawa kafirai, kuna son kuma ku ga musulunci ya faɗi warwas, sa'an nan kuma na yi amfani da maganar da suka faɗi a baki kawai na baku aljanna, to zan saka muku da irin wannan makircin naku. Sai Allah madaukakin sarki ce zai ƙyale su akan wannan, su rinka ganin cewa suna cin nasara har zuwa lokacin da za su mutu, su mutu akan wannan makircin nasu na munafurci. To shikenan sai Allah subhanahu wataala ya ce to shikenan burin ku ya cika yau, ku zo da ni da ku mu gane wane ne ya yaudari wani, wane ne ya shirya wani gadan zare. Yana daga cikin abin da Allah subhanahu wataala zai musu ran tashar kiyama, yawma yaqulu almunafiqina wal munafiqatu lil ladina amanu nzuruna naqtabis min nurikum. Idan aka je tashi alkiyama, za a tattara da musulman da muminai da munafikai gaba ɗaya, sai a haɗa su gu ɗaya, sai a ce to a kama hanyar tafiya aljanna. Kun san ita aljanna ba a shiga aljanna sai an biyo ta kan siraɗi. Shi kuma siraɗi wata igiya ce wanda take tsiriruwar igiya, baka taɓa ganin igiyar take da tsiranci irin nata ba. Sa'an nan kuma an shimfiɗa ta akan wutan jahannama. Shine Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, babu wani mutum guda ɗaya a cikin ku face sai ya gangaro ta wannan wutan jahannama. Ta nan ne ake bi a tafi aljanna. Idan aka je ana tafiya, su mu'mine za su zo tiryan tiryan su hau kan wannan siraɗi, su kama tafiya, su kama tafiya. Shi kuma munafiki yana tafiya haske na raguwa, dama kowa haskensa na ganin wannan siraɗin a fuskarsa hasken take. Suna tafiya hasken na raguwa, suna zuwa za su hau siraɗi haske ya ɗauke gaba ɗaya. To a wannan ranar fa yawma yaqulu munafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu, sai su ce wa wa'anda suka yi imani su ce unzuruna, da Allah kai mu'minai ku kallo mu, ku juyo ku kalle mu don mu samu hasken fuskokin ku mu iya hawa wannan sirati. Unzuruna naqtabis min nurikum. Sai wa'annan mu'minan su ce musu a irji'u wara'akum, ku koma can bayan ku, faltamisu nuran, ku je ku nemo haske, ai hasken daga can ake tahowa da shi, ku koma can baya, irji'u wara'akum faltamisu Nura. To su zata idan suka waiga can za su ga inda ake ɗauko hasken, sai su juya. Su kuma mu'minai suna nufin a duniya can aka baro hasken, wara'akum, a can duniya can aka baro hasken. Ha, to ai komai na lahira daga nan zaka samu. To faltamisu nuran faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibali al'azab. Suna juyawa daga nan sai Allah madaukakin sarki ya sanya wata katanga a tsakanin da su wa'annan mu'minai. Faduriba bainahum bisurin lahu bab, shi wannan katangar na da ƙofa, batinuhu fihi rahma, ta cikin wannan katangar ɓangaren da mu'minai suke na rahama Allah madaukakin sarki.
Sanyi da komai da ni'ima akwai a ciki. Wa zahiruhu min qibalihi al'azab, ta bayan kuma nan ne azaba ke fitowa. Yunadunahum alam nakum ma'akum, sai su rinka kira kuma a wannan lokacin za su rikice, hankalin su ya tashi, suna kiran mu'minai, alam nakum ma'akum, ku tuna fa muna tare da ku a duniya, tare muke sallah, tare muke azumi, tare muke kaza da kaza ayyuka na musulunci. Qalu bala, sai mu'minai su ce haka muna tare mana, walakinnakum fatantum anfusakum, amma ku ai kun fitini kawunan ku, kun yaudari kawunan ku a duniya. Wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta jaa amrullah. Kun rinka zaman dako lokacin da za a zo a gama da musulunci. Wartabtum, sa'annan ko kai ko konto wai abinda annabi ya zo da shi gaskiya ne, kuna shakka, ba ku da yaƙini, ba ku da cikakken imani. Wa gharratkum al-amani, sai burace burace kawai suka rinjaye ku, suka roɗe ku hatta jaa amrullah, har al'amarin Allah na mutuwa ya zo. Yanzu shikenan mun rabu kenan, ba mu ba ku. To wannan Allah madaukakin sarki ce wani ɓangare ne na sakayyan da zai ma munafukai, saboda sun nuna za su roƙi Allah madaukakin sarki. Haka nan hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah madaukakin sarki a bainar jama'a zai hukunta wa munafiki cewa ya tafi aljanna. Yana fita cikin jama'an nan sai mala'iku su kama shi su yi da shi hannun hagu, tafi da shi wuta. Ya ce, ya Ubangiji, kai ka yanke hukunci zan tafi aljanna, kuma gashi an yi da ni wuta. Allah ya ce, a to kai ma a duniya a bainar jama'a abin da ka nuna daban ai. A bainar jama'a ka nuna musu cewa kai musulmi ne, kai mumini ne, kana aikin musulunci, amma kuma a fakaice ka ɓuya kana aikin kafirci. Don haka ni ma mutane na nuna musu cewa za ka aljanna, amma kuma na ɓoye cewa kai ɗin wuta za ka. To shine Allah subhanahu wataala ce innal munafiqina yukhadi'una Allah, suna ƙoƙarin wai su yaudari Allah madaukakin sarki, wa huwa khadi'uhum, Allah madaukakin sarki shi ya kuma ya ɗana musu tarko dan ya maida musu sakamakon wato ha'incin su. Wa idza qamu ila salati, sa'annan kuma idan suka tashi zuwa ga sallah. Kuntan sallah ita ce wato ginshiki mafi girma a cikin addinin musulunci. Dama idan ka furta kalmar shahada ka shigo da'ira ta musulunci, ko ba haka ba? To wani aiki ne mafi girma a cikin ayyukan da za ka yi a cikin wannan da'ira ta musulunci? Shine ita ce sallah. To wannan babban ginshiki na addinin musulunci karan kansa ba su tsaya da shi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa farkon abin da za a fara hisabi wa ɗan adam akan sallah. Idan aka tarar da sallah ta yi kyawu, duk abin da zai biyo baya mai sauƙi ne. Idan aka duba aka ga sallah kuma ba ta da kyawu, to duk abin da zai biyo baya ya fi haka muni. To shi yasa su ɗin Allah madaukakin sarki ya gaya mana hatta sallar su babu ita, Allah bai karɓe ta ba, ba su yi ta da kyakkyawan niyya ba. Ya suka yi ta? Idza qamu ila salati qamu kusala. Idan suka tashi zuwa sallah zaka ga sun tashi suna da kasala. Ba kamar idan zai tafi kasuwansa ba, idan zai je zai buɗe shago inda zai samu kuɗi, zaka ga ya tashi, ya kimtsa, ya yi wanka, ya sa turare, ya yi kome da kome, yana tafiya da nishaɗi. Zai tafi ofis ɗinsa haka nan, zai tafi kwangilarsa haka nan, zaka ga da nishaɗi yake tafiya, ko ba haka ba? Amma idan za ki sallah fa, qamu kusala, zaka ga ya tashi da kasala. Yura'una nasa, suna nuna wa mutane su suna sallah. Wala yadhkuruna Allah, ba sa ambaton Allah illa qalila, sai dan kadan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sallan da tafi nauyi akan munafiki ita ce sallar isha'i da sallar asbahi. Saboda me? Musamman zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba lalle baka iya sanin waɗanda suka zo masallaci da waɗanda ba su zo masallaci ba saboda yanayin duhu. Da haka lokacin da suka san ba a iya tantance wane da wane ya zo masallaci, wane bai zo masallaci ba, to ba sa zuwa masallaci. Sallan isha'i ba sa zuwa, sallan asbahi ba sa zuwa, amma azhar, la'asar, maghrib wannan za ka gansu a cikin cikowa a cikin masallaci. Amma maghrib da isha'i da asbahi, Annabi ce shine sallah mafi nauyi akan munafiki. Qamu kusala yura'una nasa, suna wa mutane, suna nuna wa mutane ibadarsu da ayyukansu. In za su yi ibada sai inda suka tabbatar cewa mutane za su iya gani. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba sa ambatan Allah sai dan kaɗan.
To wa'annan siffofin siffofi ne na munafukai. Su kuwa muminai ya siffofin suke? Akasin haka, duk abin da suke wa Allah subhanahu wata'ala na ibada suna yi ne tsakaninsu da Allah. Ba maganan yaudara, ba maganan suna tunanin cewa ba su yadda da wannan ba amma bari su yi kawai watakila idan ma hakan ne su samu, idan ba haka ba kuma shikenan dama ba su ɓata lokacinsu ba. A'a, babu maganar mukhada. Sa'an nan shi mumini idan ya tashi zuwa ga sallah zai tashi da nishaɗi, da ƙarfin hali, da farin ciki, da walwala, za ka ga alamun farin ciki ma a fuskarsa. Saboda mai, za ki fa zai je menene, ya san menene sallah. Don shi munafiki bai san menene sallah ba. Ita sallah lokaci ne wanda za ka gana da Ubangiji. Babu inda za ka gana da Ubangiji in ba lokacin sallah ba. To lokacin da za ka je ganawa da Ubangiji, me ya kamata jikinka yi? Ya yi nishaɗi, yana da ƙarfi. Yanzu idan aka ce yanzu misali, aka ce maka za ka je ka gana da mai gidanka, ko kuma tashi ka je ka gana da shugaban ƙasa, da Allah ya za ka ji jikinka? Da nishaɗi, da kazar-kazar. Ko da kana da ɗan wani zazzaɓi ma za ka ji wannan zazzaɓin gaba ɗaya ya kau, saboda farin ciki. To, yanzu Allah ne aka ce za ka je ka gana da shi. An kira hayya ala sala, hayya ala fala, ya kamata ka zabura. Za ka je ka gana da Allah. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana babu lokacin da kake kusa da Allah sama da lokacin da kai sujada. Idan kana sujudi, to ka fi kusa da Allah sama da duk sauran lokuta. To ina za a samu sujudi in ba wurin sallah ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka tashi kana sallah, idza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allah tabaraka wa ta'ala hamadani abdi. Idan bawa ya karanta alhamdulillah, sai Allah madaukakin sarki ya ce bawa na ya gode ni. Idza qala al-abdu ar-rahmanir rahim, qala asna alayya abdi, bawa na ya yabe ni. Idza qala al-abdu maliki yawmiddin, qala Allah majjadani abdi, sai Allah madaukakin sarki ya ce bawa na ya girmama ni. Idza qala al-abdu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, qala Allah hadha baini wa baina abdi. Har zuwa ce wali abdi ma sa'ala. Kana magana Allah na magana, kana magana Allah na magana. Idan zaka samu irin wannan matsayin ba lokacin sallah ba? To shi yasa Allah madaukakin sarki ce wannan matsayi mai girma. So munafikai sukan tashi suna da kasala zuwa wannan matsayi. Me ya sanya musu kasala? Rashin yaƙini, rashin natsuwa da cewa za su je su gana da Allah. Amma shi mumini wannan yaƙini ya ƙarfafa masa gwiwa, yana farin ciki. Me zai je yanzu? Zai je ya gana wa Allah da Allah, ya gaya wa Allah bukatunsa, ya gaya wa Allah abin da yake jin tsoro. Da haka yana kyauta zato samun rahama a wannan lokaci. Duk wani abin da ke damunsa a wannan lokacin zai samu ya gaya wa Allah subhanahu wataala. Shi yasa ko da wata buƙata ta taso maka, ko tsakan dare ne, ko wani lokaci, annabi ce kawai kayi alwala, kayi nafila raka'a biyu, ka roki Allah subhanahu wataala. A wannan sallan da kake yi a wurin sujudarka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a wurin sujada ku yawaita addu'a. Fa qaminun ayyujaba lakum, wuri ne wanda yake tabbas za a amsa muku addu'o'inku, ko wuri ne mafi cancantar a karɓi addu'o'inku. To a yayin da kai alwala, kai nafila, duk lokacin da kai sujada kai roƙi Allah subhanahu wata'ala buƙatocinka gaba ɗaya da abin da kake jin tsoro, da kowane yare kuma, da kowane yare. Ina fata an gane. To shi yasa su mu'mine za su tashi da nishadi da farin ciki, za su je ganawa da Allah subhanahu wata'ala. Wala sa'annan su munafukai wala yazkuruna Allah illa qalila, ko ba sa ambaton Allah sai ɗan kaɗan. To su mu'minai fa ambaton Allah za su yi ambato mai yawa. Shi yasa a sallah ta farilla kaɗai Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin jam'i limami kada ya ja surori masu tsawo, kada ya tsawaita karatu, saboda nan ma akwai waɗansu marasa lafiya, akwai masu buƙatu, akwai masu uzurruka. Amma idan aka je za a yi nafila, Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tsaya kuma ya kama Alqur'ani, to wannan kuma sai abin da hali yayi.
Wani lokacin kwana zai yi daga bayan isha'i har a ce a lokacin asbahi yayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nafila gaba ɗaya akan raka'a biyu. Kun ga dai yazkuruna Allah kathiran su kam, to haka nan su ma mu'minai ba sa buƙatar kuma sai mutane suna kallo. A'a, duk wanda kaga ba zai yi wani abu na alkhairi, ba zai ma al'umma ko ya ma addini ko makamanci haka, sai idan mutane suna da wannan yana ɗauke da siffa na munafurci, riya yake so yayi. Allah subhanahu wataala ya sa mu gane. To sai Allah ya ce muzabzabina baina zalik, zaka gansu suna kai komowa baina zalika tsakanin ɓangarorin nan guda biyu. La ilaha ulai, ba sa tare da muminai wurin zukatansu da kuma zantuttukansu. Suna tare da muminai a ɓangaren magana. Wala ilaha ulai, haka nan ba su tare da kafirai kuma a zuciyarsu da maganarsu, suna tare da kafirai kuma a zukata. Da haka maganarsu tana tare da muminai, zukatansu kuma suna tare da kafirai. Muzabzabina baina zalika. To me ake son mumini yayi? Ya kasance ya tsaya go ɗaya. Ni musulmi ne, addini na addinin musulunci, duk wani musulmi dan uwana ne, duk inda ƙasar musulunci take tawa ce. Ina fata an gane. Ba maganan wannan ya taso, wannan ɗan Cameroon ne, a'a wannan ɗan Niger ne, wannan ɗan Mali ne, a'a dan haka ya shigo ƙasar nan ba ƙasarsa ba. Wa ya gaya maka ba ƙasarsa ba? Duk inda ka je ƙasa ta Allah ce. Idan kai ne tinƙaho, kai shugaba, kana da ƙasa, ka naɗe ƙasar ka bar ma mutane su zauna. Amma ba za ka ce wai wannan ɗan wannan ƙasa da haka bai isa ya zo nan ba. A'a, addinin musulunci ya hana haka. A buɗe wa mutane ƙasar Allah su fantsama a duk inda ka ga kana da natsuwa za ka yi ibada ka yi. Amma maganar ta'addanci da ɓarna, shi wannan kafirci shine shugaban ta'addanci a duniya. Wa'annan munafukan da kafirin su ne ‘yan ta'adda, su suke kawo dukkan wata ɓarna. Idan ko suka musa, su yadda a yi hukunci na Alƙur'ani shekara ɗaya tilau a ga duniyan nan idan ba a zauna lafiya ba. Ba zai taɓa yiwuwa a yi hukunci na Alƙur'ani ba a zauna lafiya ba. To mu al'ummar musulmai ƙasashenmu gaba ɗaya a haɗe. Ba mu da wata boda. Bodar mu ita ce kawai tsakaninmu da kafirai. Nan ne boda take. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce su wa'annan munafiqai muzabzabina baina zalika la ilaha ula'i wala ilaha ula'i. Suna nan tsakanin al'ummar musulmai da al'ummar kafirai, nan ne suke kasuwancin su, nan ne suke kai komowan su, saboda me? Suna son su wa tsare rayukansu da dukiyansu da duk abin da suke buƙata na duniya, tsare shi kada musulunci ya taɓa. Sa'an nan ko a lokaci guda ba sa su zama tare da wa'annan kafiran. Wa man yudlilillahu, to me yasa suka zama haka? A madadin kawai su koma gaba ɗaya su tattaru su taru a wurin musulmai, su ba da zukatansu da harshensu gaba ɗaya su ba musulunci. Allah ce a'a, Allah ne ya batar da su saboda waɗansu abubuwa da suka aikata na munafurci, sai Allah subhanahu wata'ala ya kange tsakaninsu da imani na ƙwarai. Da haka wa man yudlilillahu, wanda ko Allah madaukakin sarki ya batar, falan tajida lahu sabila, ba za ka samar masa tafarkin tsira ba, dole ya zauna a hakan nan. Allah subhanahu wata'ala ya tsiratar da mu. Da haka wannan hukunci ne na Allah madaukakin sarki, wannan zaɓi ne na Allah ya zaɓe ka ka zama muminin ƙwarai mai cikakken yaƙini da musulunci, mai cikakken yaƙini da Allah da manzon Allah, mai cikakken yaƙini da littafin Allah. Wannan zaɓi ne na Allah subhanahu wata'ala. Idan kaga kanka baka cikin waɗanda suke siffantuwa da munafukai, to sai ka gode wa Allah madaukakin sarki. Allah ya sa mu gane. Da haka zaka ga me hakan ke nuna mana, musamman yanzu da ake cikin watan Ramadana. Mu yawaita ambaton Allah. Ƙarancin ambaton Allah siffa ce ta munafukai. Ko bayan watan Ramadana mu kasance masu yawan ambaton Allah. Kada mu yi kuma saboda mutane su gani. Amma ku duba ku ga yanzu ko Alƙur'ani za a karanta, za a ta cewa a je inda za a karanta Alƙur'ani, inda za a samu certificate. Kai menene buƙatar ka? Kawai dole duk abin da za ka yi sai ka samu certificate. A'a, me Allah yake buƙatar da certificate ɗinka? Ka yi abunka saboda Allah. Da zaran an alakanta wannan da certificate, to ɗayan biyu. Wato kana so ka yi karatun da za ka samu Wannan karatun ya amfane ka a duniyarka. Kai ba wai saboda lahira ba kake karatu, a'a. Qur'aninka, hadisinka, tauhidinka, fiqhunka, zaka ga waɗansu mutane da yawa sun yi karatu sun zama manya-manyan malamai. Duk waɗannan abubuwan sun karanta, amma idan ka duba sai ka ga suna ɗauke da siffofi na munafurci. Saboda me? Karatun ba su yi idan Allah ba. Hadisai masu ɗimbin yawa sun zo akan cewa duk mutumin da ya ɗauko karatun da za a yi dan Allah, ya je yana karatu wannan karatun saboda samun duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa'annan ba sa samun ƙamshin aljanna. Karatu kana yi ne saboda kanka, zaka tsaya kuma sai mutane sun kalla? Zaka ce zaka yi karatu sai dan idan zaka samu aikin gwamnati? To ya zaka yi da sallarka? Ya zaka yi da azuminka? Ya zaka yi da sauran ayyuka na ibada? Dama wannan shine manufar karatun. Kai din ka san yadda zaka yi ibadarka, sa'an nan waɗanda suke ƙarƙashinka, sa'an nan waɗanda suke maƙwabtaka da kai, sa'an nan sauran al'ummar ƙasanka su amfana da wannan ilimi. To amma yanzu an juya gaba ɗaya, an mai da ambaton Allah, wanda kaga ya tsaya yana ambaton Allah sai idan wannan ambaton zai amfane ta cikin al'umma. Mutane za su ga eh yana ambaton Allah, yana karatun Alƙur'ani, yana karatun hadisi, yana karatun fiqh, ba dan komai ba sai dan wai sai ya kawo wannan takardar sun gani. To wannan ambaton Allah na munafukai kenan. Amma su muminai mafi yawa in suna yin aikin alkhairi ma ɓoya suke yi, amma suna nan suna ambaton Allah. Mu yawaita ambaton Allah a lokutan gudu, kowane lokaci. Karatun Alƙur'ani babu wani ambaton Allah sama da karatun Alƙur'ani. Mu yawaita karatun Alƙur'ani, mu karantar da ƴaƴanmu Alƙur'ani, mu karantar da matanmu Alƙur'ani. Duk waɗanda suke ƙarƙashin kulawanmu, mu tabbatar mun karantar da su Alƙur'ani. Ba wai a iya buɗe Alƙur'ani a karanta ba, a haddace Alƙur'ani ƴan uwa. Alƙur'ani bai zo a rubuce ba, ya zo a haddace ne. Wannan sabida a rubucin nan sabida masu rauni ne. An rubuta Alƙur'ani ne bayan sahabbai sun ji tsoron kada ya zama na Alƙur'ani ya ɓace a duniya. To amma ga ƙa'ida sai Alƙur'ani haddarsa ake yi. Allah subhanahu wataala ya samu gani. Sai Allah ya ce wala yadhkuruna Allah illa qalila mudhabdhabina baina dhalika la ilaha illa wa la ilaha illa wa man yudlillahu falan tajid lahu sabila. Sai mene?
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا.
Sai Allah ya kira mu'mine ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, imani na gaskiya, ba irin imanin munafukai ba. La tattakhidhul kafirina, kada ku riƙi waɗannan kafuran awliya'a, masoyanku, majibintanku, masu waɗanda kuke neman taimako a wurinsu, min dunil mu'minin, ku bar mu'minai. Menene Allah ke nufi? Kada mumini ya siffanta siffar kafiri. Kamar yadda Allah ya ce la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah bi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wa ila Allahi al-masir. Kada mumini ya riƙi kafiri majibinci. La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina, su mu'minai ba sa riƙon kafirai awliya'a majibinta min dunil mu'minin, kowa bayan mu'mini. Babu laifi za ka ɗauko ma'aikata ga musulmi ga kafiri, ina fata an gane. Shi wannan musulmin ya fi tsada a wurinka sama da wannan kafiri. Wannan kafirin za ka fi samun sauƙi a wurinsa, ko kuma zai fi maka wannan aikin yadda kake buƙata. To wannan lokacin za ka yi amfani saboda riban da za ka samu a ciki. Da haka sai ka bar wannan musulmin, ka ɗauko wannan kafirin saboda ka yi amfani ka samu riban ƙarfinsa da aikin da zai maka. Babu laifi wannan, ba wai ka fifita mu kafiri ne akan mumini ba, a'a. A wannan lokacin akwai abin da ake la'akari da shi. Buƙatar ka ce ko kuma buƙatar addinin musulunci, wa zai fi ba da wannan buƙatar?
Da haka ba wai don ka fifita shi ba ne. Wannan yana neman ka biya shi a wata 10,000, kai kuma ba ɗaukan 10,000 a wata kana biyan sa yana da nauyi, wannan kuma zai maka a wata 5,000, kaga ka samu sauƙi. To ba wai don ka fifita wani kafiri akan mumini ba, a'a, saboda kai din ka samu sauƙi ne ta wani ɓangare. Ina fata an gane. To wannan duk wani babi ne na akwai maslaha ta rayuwa. Amma ga ƙa'ida idan dukkan su fa'idan su guda, to shikenan a wannan lokacin ma dama musulmi ne shine naka, shine zaka taimaka masa, saboda alal aqalla idan ka bashi abin da ka bashi zai yi amfani da shi a wurin aiki ibada, zai ciyar da iyalinsa, zai ciyar da ƴaƴansa, zai tufatar da su, zai musu dai aiki na ibada, ko ba haka ba? Idan ƴaƴansa sun samu, ƴan uwanka ne, idan iyalansa sun ci riba, ƴan uwanka ne. Amma idan ka ɗauko ka ba wanda yake abokin gabanka, to baka san abin da zai biyo ba. ‘Ya'yansa da iyalansa da komai gina su ne zai yi akan kafirci. To sa'an nan idan ya zama na yanzu wannan musulmi ne, wannan kafiri ne, amma ka bar wannan musulmin ka ɗauko kafiri saboda kana so ka jawo shi don ya zo ya shiga addinin musulunci. Shi wannan ba wai ka fifita kafiri ne akan musulmi, wannan ya riga da ya shiga musulunci naka ne, babu ranar rabuwa, ko ba haka ba? Amma wannan da yake waje yanzu kana kyautata zaton cewa da wannan zuwan zai iya ɗauko ɗabi'u na musulunci, zai kalli waɗansu abubuwa, wataƙila zai kalli musulunci. To wannan lokacin ma kana iya mu'amala da shi a babin kana so ka jawo shi shiga musulunci, ba babin ka fifita shi akan mumini ba. To shi yasa Allah ke wa man yaf'al zalika falaysa min Allah fi shay illa an tattaqu minhum tuqa. Duk wanda ya bar mumini ya ɗauko kafiri ya fifita shi akan mumini, falaysa min Allah fi shay'in, shi bai da matsayi a wurin Allah, bai da komai a wurin Allah, illa an tattaqu minhum tuqa. Sai dai fa idan ya zama akwai wani abun tsoro da kake tsoro daga wurin su, babu laifi. Idan kana tsoron su ne, kai ku ne masu rauni a nan inda kuke, so suke da ƙarfi, da haka ka nuna musu so da ƙauna da makamanci haka a fuska da baki, a cikin zuciya kuma ba haka abun yake ba. Allah yake wannan baka yi laifi ba a wannan lokaci. Kawai zuciya ita Allah maɗaukakin sarki yake kallo, ita Allah yake kallo a wannan lokaci. Allah ya sa mu gane. To shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul kafirina awliya min dunil mu'minin. Ko mu'minai na kurai, kada ku yi aiki irin na munafukai, kada ku riƙi kafirai majibinta min duni mu'minin, kowa bayan mu'minai. A turiduna, shin kuna so an taj'alu lillahi, ku sanya wa Allah madaukakin sarki sultanan hujja mubinan bayyananna alaikum akan ku? Abinda Allah madaukakin sarki yake nufi, ya gaya maka kada ka bi wannan hanya, wannan hanya ce ta zuwa wuta, wannan kuma hanya ce ta zuwa aljanna. Tashin ka kawai sai ka bi wannan hanya ta zuwa wuta, me kake nufi? Ka gaya wa Allah madaukakin sarki a maganar ka ta yanayi, halinka ya gaya wa Allah, ni Allah so nake ka shigar da ni wuta. To a yayin da kace wa Allah madaukakin sarki kana so ya sa ka wuta, sai ya sa ka wuta. Yanzu ba ka ba Allah dama yadda zai sa ka wuta kuma baka da ƙorafi. To shi yasa Allah madaukakin sarki yake so kuke ku nuna wa Allah madaukakin sarki yanzu ku ba ku da ja, ba ku damu ba, kun fi so wuta sama da aljanna. To abinda su munafukai suke gwadawa Allah subhanahu wataala kenan, abinda kafirai suke gwadawa Allah madaukakin sarki kenan. In ba haka ba, ba yadda za a yi muna ganin Alqur'ani a gabanmu, hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam a gabanmu. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana duk waɗansu hukunce-hukunce da dokoki da tsare-tsare, amma muka zo muka ɗauko gaba ɗaya muka jefar muka ajiye. Muka ce wannan bai yi ba. Allah ya ce duk wanda ya ajiye Alƙur'ani zan masa azaba, zan wahal da shi a duniya na wahal da shi a lahira. Muka ce eh, mun ajiye. Ba mun ce wa Allah maɗaukakin sarki ka mana azabar ba, ba ma tsoron azabar ka ya Ubangiji, ka mana wannan azabar. Abinda muke nufi kenan. Shine aturiduna an taj'alu lillahi alaykum subhanahu wa ta'ala. To shi Allah subhanahu wataala shi ake masa irin wannan gangancin, shi ake masa irin wannan rainin wayo. Ko dan uwanka ne dan adam yana da ƙarfin azabtar da kai, sai kace azabtar da ni, ba zan maka abin da kake so ba, ka min wulaƙanci, ya kake tsammani?
Me makomarka zai zamanto? To Allah subhanahu wataala, wanda dukkan halittu suna masa da'a da biyayya, dukkan halittu suna ƙarƙashin Allah maɗaukakin sarki, shi ya halicce su, shi yake arzikta su, shi yake rayar da su, shi yake ba su komai, ya tana da nau'uka na azaba daban-daban. Shi za ka zo ka masa ganganci ce ka bi nan, ka ce ba za ka bi ba. Allah subhanahu wataala ya sa mu gane. To shi yasa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul kafirina awliya min dunil mu'minin. Kada ku yi aiki irin na munafukai na fifita kafirci akan musulunci. Idan kuka yi haka a wannan sa'ilin, kun ba Allah maɗaukakin sarki dama, kun ce Allah ya sanya ku a wuta, ba ku da ƙorafi. Allah ya tsare mu. Abinda muka faɗa ne dai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abinda muka kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da abinda muka karanta. Akwai mai tambaya? To Allah subhanahu wataala ya mana jagora. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداءنا اعداء الدين، وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر اخواننا في فلسطين. اللهم انصر اخواننا في فلسطين. اللهم انصر اخواننا في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا يا قوي يا متين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اكتب لهم النصر في هذه الحرب يا رب العالمين. اللهم اجعل الهزيمة والخسارة على كفار بني إسرائيل يا رب العالمين. اللهم دمرهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم شتت شملهم. اللهم ألق بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.